Yau mun kai azumi 11 kenan a bakinmu. Da azumi a bakina ina muku magana 2026. Yanzu nan ina farkawa, Fati 'yar Lokuta, that's my best friend, she's showing me wani video na yarinya karama da aka sata ta zage ni, yanzu kuma tana bani haƙuri. Bari in gaya muku, this warning ma kowa ne, ba ma yarinyar nan ita kaɗai ba. We are in 2026. Kun gan wannan abin da kuke mini? Bayan kun gama ci min mutunci, kun gama ci wa iyayena mutunci, 'yan comment section su ma sun gama tsine min albarka. After kwana 2 sai ka zo kuma ka ce min, "Sayyada Sadiya Haruna, I am sorry, ki haƙuri." Ba zan haƙura ba, saboda wannan iskancin ne na sha ɗauka shi tun daga 2023, 24, 25, and that is what is killing me. We are in 2026 and I learned this from Hadiza Gabon. Idan aka yi ɗaya da ita, ba a yin na biyu da ita. Wa ya sake ki zage ni da farko, wannan yarinya karaman? Kuma yanzu wa ya sake ki bani haƙuri? Kuma na ji a bidiyon kin da Fati ta nuna min kina cewa wai na tura 'yan sanda su zo su kama ki. Zan iya in kama ki in ɗaure ki sosai, saboda ni na san doka, na san law. Amma idan na kama ki in ce na kama wa? In yi case da ke in ce na yi case da wa? Ai bari in gaya miki, da ke da uwarki koko da ke da wanda yake sa ki wannan bidiyon, duk inda kuke a 36 state a Nigeria, wallahi idan na sa a kamo mun ku, 24 hours ya yawa. I can risk everything. Ko kuɗin jirgi ne sai na biya an sako mun ku, an kawo mun ku. Amma in kama ki in yi case da ke, in kama ki in ce na kama wa? Wallahi tallahi kun sa yarinyar nan a cikin bala'i da masifa. Kun lalata tarbiyyar yarinya, bata wuce jika na ba ma, don wannan tafi ƙarfin yata ma, jika ne ma zan ce. Amma ni ba zan miki wannan gatan ba ma in kama ki, dan in na kama ki gata na miki wallahi. Kuma wannan zagin kar ki fasa, ba zan kama ki ba. Kin ce kina tsoron police ba, kar ki ji tsoron police, ki ci gaba da zagin ki, kar ki fasa. Amma bari in gaya muku, wallahi Sayyada Sadiya Haruna ta canza, kuma da ƙarfi na na shigo 2026, no nonsense. Baka isa ka zo social media ka ci min mutunci ba, ka yi min sharri, ka yi min kage, ka tsine wa iyayena. At the end of the day kuma in an yi kwana 2 ka zo ka ce you are sorry for your mistake and you are expecting me to forgive you. I'm never going to forgive you guys. A hirɗinku makiyana, kun ji kunya. Na rantse muku da girman Allah, idan a social media ɗin nan ne, duk wanda ban ci mishi ba ya zage ni saboda ina faɗa da favorite ɗinsa, wallahi duk na rubuta sunayenku a cikin paper na. Bijahin Rasulallah, idan na je ɗakin Allah, na je Kaba, sai na dafa Kaba na kira sunanku, kuma sai Allah ya bi min hakkina a kanku. Wallahi makiyana, kuna cikin masifa, kuma kun san abin da kuka min haka ne, saboda bani da hakkinku na miskara zarratin. Faɗa nake da favorite ɗinku, kuka shiga ma favorite ɗinku faɗa. Kun san me ya haɗa ni da favorite ɗinku? Kun san me nake dealing da shi in reality? Kun san ya mental health ina yake? Kawai you people decided to bully me and you think it's easy after 2 days and you people will come and say, "I'm sorry." I'm never going to forgive you guys. Wannan yafiyan na daina, ban yafe ba. Wallahi kuna cikin, wallahi wallahi kuna cikin masifa da bala'i makiyana. Duk wanda ya san a social media ɗin nan ban taka mishi ba, bani da hakkinsa na miskara zarratin, kuma ya kira sunana da sunan iyayena ya yi bullying ɗina, I'm never going to forgive you. Kuma wallahi idan na je ɗakin Allah sai na kai ƙaranka gurin Ubangiji. Kuma ko yanzu idan na dafa goshina a ƙasa sai na ce, "Ya Allah, ga wannan bawanka mai suna wane kaza, ban da haƙƙinsa, babu laifin tsaye, babu na zaune, amma ya ci min mutunci, ya ci wa iyayena mutunci. Allah ka bi min haƙƙina." Allah ba kanin babanka ba ne. Za ku ga makiyana yanda Allah zai yi da ku ɗaya bayan ɗaya. Ni ba zan kama ki ba, yarinya karama, kuma kar ki fasa zagin ki, sannan ban yafe ba. So masoya na, a ƙarshe wannan saƙon naku ne, ina muku fatan alkhairi.
Allah ya sa mu sha ruwa lafiya. Light and love to each and every one of you. And I love you guys. Bye bye.